Yawa, ga wanda suke fama da matsanancin ciwon mara, mata kenan. Wata idan za ta yi al'ada tana fama da matsanancin ciwon mara, wata kuma ba al'ada ba ce ba, amma dai tana yawan fama da matsanancin ciwon mara ko lokacin al'ada ko kuma ba lokacin al'ada ba. To wannan da kuke gani man habbati sauda ne, man habbati sauda wanda ake cewa black seeds, to black seed oil ne wannan. Yawwa, kun ga gashi nan daga Egypt sai ne aka sarrafa shi, yana daga cikin mayuka masu kyau na habbati sauda masu ɗan sauƙin kuɗi da za a iya samu. Idan kuna fama da yarinyar da take fama da matsanancin ciwon mara, ko kuma matarka tana fama da matsanancin ciwon mara, la'alla kun yi magani ba ku dace ba, ko kuma dai kuna kan neman magani, to ka nemi man habbati sauda, sai ka nemi zuma mai kyau. Man habbati sauda da kuma zuma mai kyau. Yadda ake yi shine ana ɗiban kamar zuman kamar cikin babban cokali, sai a samu ita habbati sauda manta kenan, sai a samu kamar cikin ƙaramin cokali, sai a haɗa su a gauraya su sosai, sai mace tana sha da safe da yamma, safe da yamma. Aƙalla idan ana so a rabu da wannan rashin lafiyan na ciwon mara, ko me ya kawo ma ciwon maran, to ana so a sha ne kamar tsawon sati 2, kwana 14 kenan. Idan kuma ba a yi haka ba, to za a iya samun shi man habbati sauda ɗin da kuma zuman, sai a samu ruwan zafi kamar ruwan shayi haka, ƙaramin kofi, sai a zuba zuma kamar cokali ɗaya, man habbati sauda kamar cikin ƙaramin cokali, sai a gauraya, sai mace ta ɗan sha da ɗuminsa. Shi ma wannan ana sha safe yamma, safe yamma, ko kuma safe dare tsawon sati 2. Don Allah yadda mace za ta rabu da duk wani matsala da take fama da shi na matsanancin ciwon mara, ko idan za ta yi al'ada ko kuma haka kawai ma. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon, sai ku tura 'yan uwa su amfana.